Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Juyin Rayuwa. Kashi na 12. Ina zaune a falo ina kiran wayarsa amma ya ki ɗauka. Na sallaman maman Nana. Da saurin daga kaina ita ce ko lokaci guda na ja waye ya zubo min. Murmushi maman Nana ce min tana zama ta ce, "Me na kukan kuma, anti?" Kamar ta ce ne kuka kuwa sai na ƙara sakin shi. Kukan da tunda na zo ban yi ba ya ki fitowa sai yanzu da nake samun yin shi. Da baka faɗa ta ce ta ce, "Don Allah ki daina kuka, anti. Ya kamata a ce kin daina kuka akan namiji yanzu. Shin wai sai yaushe za ki gane cewa Alhaji Musa baya son ki? Ki tausaya a kanki, ki dace cikin hayyacin ki. Yarinya karama da ke kin zauna kina wahalar da kanki akan namiji." Cikin kuka na ce, "Ina son shi, maman Nana, ina ƙaunarsa da dukkan zuciyata." Tsaki maman Nana ce ta ce, "Allah wajen irin wannan son wallahi. Kina zaune mutum yana azabtar da ke a tsaitsaye amma kin nace masa, haba da Allah. To ki zauna ki kashe kanki da bakin cikin sa. Shi yana can dangin matarsa sun gama masa jere zai sha amarki. Ke kina nan kina kukan rashin shi." Gabana ne wata irin faɗuwa, da sauri na kalle ta ce, "Maman Nana, jere kuma ake a gidan na? Auren ya matso ne kusa?" Ta bai baki maman Nana ta ce, "Ban sani ba, ni ma jiya dai maman Khalifa take ce min ta ga mata suna shiga da kaya, da alama jere ake. Na ce mata ishi ake. Maman Khalifa kishiyar ta kenan." Kuka na ƙara fashewa da shi da ya fi na farko, ina dafe ƙirjina. Na ce, "Na shiga aku, na lalace da gaskiya, na aure zai yi. Kishiya zai mun shi kenan. Ya tashi daga nani kaɗai ya koma namu ni da wata." Yanzu kan maman Nana kasa magana ce kawai sai ta gumi da ce tana kallon Jidda. Da ƙyar ta samu ta lallashe ta da kalaman da suka kwantar mata da hankali. Bata tafi sai wajen magarba sannan ta Jidda sallama ta tafi. Ranar haka na yi ni suka ban iya bacci ba, haka kurin gabana yake faɗuwa. Washe gari ko tana na tashi nake jin tsinkewar gaba. Jikina ji a sanye, ko abinci na kasa ci. Umma kuwa haka kawai ta zuba min ido tana kallo na saboda tana mun magana nake fashewa da kuka. Wajen ƙarfe 3 Muhammad ƙanina wanda yake bi na ya shigo. Abdul autanmu yana bayan sarƙe da daddumar su. Kallo na yana zama a gefe na ce, "Ya ji da wajen Allah yau kin hawa sa kuwa?" Gabana ne wani irin faɗuwa amma haka na dawo na ce masu, "Ban hawan Muhammad, wani abu ne ya faru?" Girgiza mun kai ya ce, "Ki dan hau mana. Zan yi magana kawai ni ko mun wayar ta." Gabana yana faɗuwa na kunna data na shiga WhatsApp. Sai da na tsaya ni sai da suka gama shigowa. Sannan na shiga duba waɗanda suka yi min magana. Idona ne ya sauka akan sunan Anti Umaira. Gabana yana faɗuwa na shiga message ɗinta. Hotuna ne wajen guda biyar da bidiyo sai rubutu. Ban tsaya duba rubutun ba, kawai na buɗe hoton da bidiyon. Wani mugun faɗuwa gabana ya, jikina yana rawa. Ganin hoton Anti Umaira ta ci kwalliya gefen ta yayana mijina ne. Mijina ne. Hannunsa ɗaure a kan ƙugunta yana kallon fuskarta. Kallo irin na sosai murmushi yake. Haka na dinga kallon hoton duka su ne a bidiyon. Sai da na jijjiri yana ɗauka ta saboda yanda take wani kwantowa a jikinsa, shi kuma yana rungume ta yana binta da wani irin kallo. Rubutun da ta turo na kalla. Jidda, yau ni Umaira na zama halak malak ɗin mijinmu Musa. A yau an ɗaura mana aure, zuwa dare kuma za a kai ni gidansa a matsayin matarsa. Zan nuna mai soyayya wadda baki taɓa mai irin ta ba. Ina jiran dawowar ki kishiyata. Miƙewa ne tsaye, jikina yana rawa, kawai sai na ɗauki wayar na miƙa wa Umma. Tana karɓa na yanke jiki na faɗi, nan kuma jini ya ɓalle mini. Wurgar da wayar Umma ta nufe ni, Muhammad ma da sauri ya tsuguna yana ɗago kaina yana jijjiga ni. Da sauri Umma ta shiga ɗaki ta ɗauko hijab guda biyu. Samun ta fito wajen ta sa mini. Kallon Muhammad ta ce, "Yi sauri ka samu mana daidaita mu kai ta asibiti." Fita ya da sauri, ko minti 2 bai bana. Ya dawo da sauri ya ce, "Umma, yana ƙofar gida." Shi da Umma ne suka daga Jidda suka fito da ita, Abdul yana bayan su sai kuka yake. Cikin adaidaita suka sa ta, sannan Umma ta kalli Muhammad.
Ta faɗa mishi asibitin da za su je, ta ce ya kira babansu ya faɗa mishi. Suna zuwa asibitin aka karɓi Jidda da sauri, don yawanci duk sun san Umma kuma sun san Jidda tunda nan take zuwa kafin ta yi aure. Likitoci biyu ne suka shiga wurin Jidda, ba su fito ba sai wajen 5. Lokacin har su baba sun zo, shi da Muhammad da Abdul. Ɗaya likitan ne ya kalli baba ya ce, "Baba, mu shiga ofis sai ne ma bayani." Yadda kai kawai baba ya shiga ofis ɗin. Ko da suka shiga kasa zama dukkan suka yi haka suka tsaya tsaye suna kallon likitan. Zama likitan ya ce, "Ku zauna mana." Zama suka suna kallon shi, shi ma cire gilas ɗin sai ya ce, "Sai dai haƙuri. Cikin da ke jikinta ya zube kuma da alama dama bai zauna da kyau ba. Sannan da Allah ya ji a dinga kula da ita saboda jininta da yake hawa yana sauka. Yanzu dai mun samu mun daidaita komai, an mata allurar bacci. In ta farka za ta tashi normal insha Allah." Godiya suka mai suka fito, ba wanda ya ce komai. Ɗakin da aka kwanta da ita suka shiga, kwance take tana bacci. Wanda kana gani ka san ba baccin daɗi ba ne, na ɓacin rai ne. Zama suka yi dukkaninsu, kowa ya shiru kafin baba ya ciro baya ya shiga kiran Alhaji Musa dan ya faɗa mishi. Amma bai ɗauka ba, kira har takwas ya masa bai ɗauka ba. Zuwa yanzu ran baba ya mugun ɓaci. Shiru kawai ya kalli Umma ya ce, "Wanne ya faru ne haka?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Baban Jidda, ni kaina ban san abin da ya faru ba. Muhammad ne suka dawo daga masallaci sai yake ce mata yau ta buɗe data kuwa, ta ce a'a. Shi ne fa ya ce ta kunna. To tana kunna na ga ta miƙe jikinta yana rawa ta miƙo min, sai ta yanke jiki ta faɗi. Ban san me ta gani ba." Kallon Muhammad Babu ya ce, "Me ta gani a wayar, tunda alamu sun nuna ka san me ta gani?" Wayar sai ya buɗe ya shiga status ɗin yaya ya ba wa baba wayar. Salati baba ya saki yana miƙa wa Umma ya ce, "Wannan ba mijin Jidda ba ne?" Umar ta karɓa kasa magana ce sai da ta gama kallon dukkan status ɗin. Kafin ta ajiye wayar akan cinya ta ce, "Mijinta ne. Kuma matar da ya aura Humaira ce, wannan wacce take zuwa gidanmu kafin auren Jidda." Zaro ido baba ya ce, "Karki ce min wannan wacce Jidda take cewa Antu Humaira." Numfashi Umma ta sauke ta ce, "Ita wannan ɗin dai auren cin amana da me ya kama? A ce miji ya kore ki gidan kuma kwana 3 tsakanin ya aure da wacce kike makallan babban yaya, sannan ya kasa faɗa miki cewa auren ya matso. Ni wallahi na gaji da wannan auren babar Jidda. Kawai a raba auren kowa ya huta. Kana ji fa likita cewa jinin ta hawa yake yana sauka. So yake ya kashe mana yarinya." Shiru baba ya bai ce komai ba dan shi kansa abin ba ƙaramin kaɗa shi ba. Ƙarfe 7 daidai na buɗe idona da suka yi min nauyi, hankali na daga hannuna zan sa a kaina da nake ji yana barazanar tarwatsewa. Sai dai kuma ganin hannun nawa an makala min abin ƙara ruwa ya sa na shiga ban ɗakin da kallo. Abdul ne ya ga ina kallon sa, na haka ya miƙe da sauri ya ce wa Umma ta tashi. Dukan suka nufo ni suna yi min sannu. Shi kuma Muhammad ya fice ya je kira likita. Tare suka dawo da likita ya tambaye ni inda yake mun ciwo. Kaina kawai na nuna mishi ina lumshe ido. Magunguna ya rubuta mana ya bani sallama tare da ƙara faɗa musu Umma a riƙa kula da ni sosai. Muhammad ne ya je siyo magungunan shi da Abdul. Su Umma kuma suka sani a tsakiya muka nufi gida. Muna shiga gida na shige ɗaki don ba na son magana da kowa, zuciyata zafi take min sosai. Ina jin wani abu ya tokare min a wuya. Shigowa Umma ce ta zauna a gefe na, kwantar da kaina ta akan cinyarta tana shafawa a hankali. Kuka na saki wanda na kasa yi tun ɗazun. Bata hana ni ba sai shafa kaina da take. Na kwashe minti 30 ina kuka kafin na shiga sauke ajiyar zuciya. Ɗan wani Umma ce muna kallon juna ta ce, "Ki rungumi ƙaddarar ki da hannu biyu Jidda. Ba na son wannan kukan, kin ga likita ya ce yanzu haka jinin ki ya hau. Dan girma Allah na roke ki ki rage wannan san da kike wa Musa. Shi baya son ki, wannan abin da ya yi miki kaɗai ya isa ki gane cewa shi baya son ki. Kawai da yana wasa da hankalinki ne. Mu muna son ki, in shi baya son ki ki dage da addu'a akan Allah ya zaba miki abin da ya fi alkhairi a rayuwarki. Dan ina ganin cewa kamar rabuwar ku kawai ita tafi alkhairi." Kuka na sake fashewa da shi na ce, "Na yadda Ummu, wallahi na yadda Musa baya so na. Kuma ni ma zan koya kaina tsanansa, zan dinga addu'a Allah ya cire mun san sa a zuciyata. Amma Umma, cin amana ta suka yi shi da Anto Umaira, ita fa ya aura.
Ba zan taɓa yafe musu ba wallahi. Cikin kuka na ce, Umma, ya azabtar da ni, shekara 2 yana bani wahala, baya mun magana, baya mun cefane. Ya ɗauke keken ɗinki na ya siyar, duk wani abu da zai nuna baya suna yi min, har duka na yayi. Ya ji min targaɗe haka yana kallo na tun tsakiyar dare nake ciwon mara zan yi bari ina mishi magana. Ya taimaka min, yi min banza har ne barin. Sai da gari ya waye sosai sannan ya zo ya ganna a wani hali. Umma, wallahi ni ma na gaji yanzu. Ita kanta yanzu Umma kuka kawai take yi sosai jin abubuwan da mijin ya tace yake mata. Dan yota jikinta ta tana bubbuga bayanta cike da rarrashi. Sai da ta na daina kukan sai ajiyar zuciya da nake saukiya, sannan ita ma ta goge fuskarta. Ta fito ta tara har Muhammad ya sauke ruwan zafin da ta ce ya ɗora mata. Da kanta ta taimaka wa Jidda, ta yi mata wanka ta kuma gasa ta. Abinci ta zuba wa Jidda ta zauna ta ci a gaban ta, sannan ta bata magungunanta. Ta raka ta ɗaki. Nasiha take mata cikin sanyi har Jidda ta yi bacci. Tana ganin ta yi bacci ta fito ta nufi ɗakin baba. A zaune ta same shi ya yi tagumi yana kallon abincin da Umma ta kai mishi, amma ya kasa ci. Ganin haka ya sa Umma za ta buɗe abincin. Ta shiga bashi da kanta tana faɗa masa Jidda ta ci abinci, ta sha magani, yanzu bacci ma take yi, shi ma ya kwantar da hankalin shi. Ɓangaren Alhaji Musa, a hankali ya rufe gate da ke sannan ya nufi samansa, hannunsa riƙe da ledoji guda biyu manya. Kwanon ya buɗe shi wanda yake sai kamshi yake tashi. Samun kanshi da murmushi, yau hankalinsa a kwance yake. Jinsa yake a sama tun da ya mallaki gimbiyar zuciyarsa. Ɗakin da ya san tana ciki ya shiga, zaune ya same ta sanye da hijab dogo tana danna waya. Tana ganin shi ta miƙe da sauri ta ɗauki leda hannunsa tana mishi murmushi. Shi ma murmushin ya mata, yana zama a gefen gado sai binta da kallo yake. Juyowa ta ta kalle tana nuna murmushi ta ce, ka shiga ban ɗaki kai alwala mu yi sallah, don ni na yi alwalata. Jiran ka kawai nake dama. Wani bambara ko ya ji maganar tata amma sai ya basar kawai. Ya je ya alwala ya zo ya ja su sallah. Suna aidarwa ta janyo ledojin ta buɗe. Ɗaya ledar kaza ce a nan har guda biyu sai tsire a cikin takarda. Da yawa sai kamshi yake. Ɗayar kuma yogurt ne da fura. Lashe baki ce ta buɗe ciki ta ji ta ƙoshi ta kora da yogurt jarka ɗaya. Tana gama ta cire hijab, daga ita sai wata riga karama ta bacci. Ta nufi banɗaki ta wanke hannu da baki. Ta dawo ta zauna. Shi ma ganin ta je ta gyara a banɗaki. Ya kwashe sa ragowar ledojin ya kai su firij da ke falo. Ya dawo ya shiga banɗaki ya wanka ya fito. Ya wanka ya fito. Sai da ya je ya shirya ya sa riga bacci. Sannan ya zo ya zauna a kusa da Humaira da take mai wani irin kallo. Ɓangaren Jidda kuwa yanzu alhamdulillahi ta fara da cikin nutsuwa. Hankalinta ya fara kwanciya. Dan ya bakin ƙoƙari iyaye suna yi ganin cewa ban sa damuwa a raina ba. Har keken ɗinki baba ya siyo min. Kawai dai da Alhaji Musa ya siyar ne shikenan kuma na watsar. Tun ranar da Umaira ta turo min hoton ɗaurin auren su kuwa ban sake kiransa a waya ba ko yi mishi message. Dan ni kaina yanzu in na zauna ma haushin kaina nake ji ta yanda na zauna na kashe zuciyata akan namiji. Kullum da daddare cikin roƙa Allah nake da ya cire min san Alhaji Musa a zuciyata kuma ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi a rayuwata. Yanzu kan alhamdulillahi zan cewa Allah dan a kashi 100 na san da nake mishi zan iya cewa 70 ya tafi, tun da gashi na yi wata ɗaya a gida ba tare da ya zo ba kuma ba ni da damuwa. Ni yanzu abin da nake so ma shine ya bani takardar saki, ba na son auren nashi. Ya je can ya ta zama da Umaira tunda ta fiye mishi ne. Na gama ɗinkawa wata makociyar mu ɗinkin da ta kawo, ina zaune a tsakar gida ni kaɗai ce. Umma ba ta nan, su Muhammad kuwa sun fita. Chatin nake a wayata da maman na tana bani labarin auren jikar mama da suka je, wanda ni ban je ba, tunda ba inda nake zuwa, baba ya hana, ya ce kar na manta akwai aure a kaina. Fita ne daga gurin chatin na shiga kallon status, ina cikin kalla ban sani ba sai kawai na Umaira ya shiga. Hotonsu ne ta da Alhaji Musa ta kwantar da kanta kafaɗarsa, suna kallon madubi suna murmushi.
Ɗan tsayawa ne ina kallon, sai na zuciyata tana sosuwa. A hankali alamun kishi, da sauri na ajiyewar ina jin tsaki. Nan ma ba na son hankali na ya koma kansu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.